Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A yanzu a kusan bayananmu na fikihu mun zo babin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda yake al'amarin da ya shafi zamantakewar rayuwar al'umma. Amma mun ga bari mu kawo shi a cikin babin fikihu don mai bayaninsa. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wajibi ne a cikin al'umma. Wannan wajibi ne domin kare al'umma daga fadawa cikin musiba da bala'i na fasadi da fanɗarewa da lalacewa. Kuma shine mafi girman al'amari, mafi girman wajabci akan dukkan al'ummar musulmi. Sai dai al'ummarmu ba ta iya ɗaukar matakai na kyakkyawa, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan shine mafi mummunan al'amari da yake faruwa. Mutane ba su da haƙƙi su sa hannu a cikin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Abin da suke da shi shine su ji zafi a zuci, su yi magana da baki, shikenan. Idan wancan ɓangaren ya karɓa, shikenan. Idan bai karɓa ba, shikenan. Ba su da komai sai isarwa. Manzannin Allah, Allah haka ya umarce su, ma'alar rasuli illal balag. Manzanni ba su da komai sai isarwa. Annabi Nuhu shekara 50,000 ya zauna yana wa'azi, ba su karɓa ba, bai taɓa sa hannu ya daki wani ba, bai taɓa kyarar wani ba, sai dai magana ta hankali da tunani. Saboda haka wanda zai umarci kyakkyawan hannu muna ba shi da haƙƙi ya sa hannu ko ya sa zagi da mummunan kalmomi a ciki. Abinda zai shine iyakacinsa isarwa, shikenan. Amma ya sa hannu, wannan ba nashi ba ne. Idan kaga an sa hannu, to wannan aiki ne na hukuma, ita ce take da haƙƙi ta sa hannu. Hannun ƙarfe za ta sa ko hannu mai laushi wanda yana hannunta, daidai gwargwadon yadda ta ga aka karanta matsalar, aka ga za ya gyaruwarta. Misali, idan ana tunanin maza suna zalunta matarsu, ana mata suna samun matsaloli daga mazansu, ko ana musu auren dole, ana danna haƙƙinsu, naka shine kai wa'azi cewa ba kyau yin haka, shikenan. Amma ka zo ka ce za ka fitar da matar da aka yi mata auren dole daga gidan mijinta da ƙarfin tsiya, ka mai da ita gidanta, gidan ba iyayenta, wannan ma bai taso ba. Amma inda hukuma ce za ta iya zuwa ta ɓata auren a kotu ta abin nan. Kamar yadda ita matar ba ta da haƙƙi ta yi wani abu wanda yake ya wuce iyaka. Abin da za ta yi, za ta iya bijirewa, amma ta kashe mijin, wannan ba hukunci ba ne wanda yake hannunta, saboda an samu irin wannan, wasu sun yanki mijin, wasu sun kashe shi, wasu sun yi abin nan. Har ma ta taɓa yin kashe mijinta a wani lokaci da muka a can shekarun baya, kuma ta sa matsayi a wajen masu mulki. Saboda haka wannan yana da hatsari sosai. Ya kamata a hukunta mijin, a hukunta iyayen daidai gwargwadon hukuncin da ya hau kan tilasta ta yin auren dole, a hukunta shi kuma ita kuma matar kan abin da ta na kashe wannan miji. Saboda haka yana da hatsari sosai mutane su yi ɗauki. Mai umarni da kyakkyawa da hannun muna yana da sharuɗa, dole mu kiyaye su. Na farko, ya san abin da yake umarni a kai kyakkyawa ne, abin da yake hani a kansa mummuna ne. Dole ya san wannan, dole ya san wannan. Na biyu, ya zamanto akwai tsammanin tasiri na idan ya yi. Da ya san cewa idan ya yi umarni da kyakkyawa ko ya hani da mummuna ba zai tasiri ba, to ba zai yi ba. Misali, wani lokaci muna iya sanin ma yanayi. Mutumin da ya kasan yana da girman kai, an yi mishi magana, an yi mishi nasiha, ba zai karɓa ba. In kai mishi nasiha kuka yi rigima, kai ka jawo kanka. Bai halatta bai mishi nasiha, bai halatta ba umarni da kyakkyawa gare shi da hani da mummuna. Mutumin da kasancewa zai ma iya dukan ka in kai mishi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, a ƙasashen, musamman ƙasashe irin su Najeriya, mukan yi fama da wannan. Idan mutum yana soja ko yana ɗan sanda, ya fi ƙarfin nasiha. Maimakon ya ɗauka shi mutum ne kamar sauran mutane wanda yake da kaskantar da kai da sauran, sun kai mishi nasiha zai iya cewa ya ɗau mataki mummuna kanka. Saboda haka ka kai masa nasiha, ka ƙyale shi. To akwai irin wannan mutumin da ka san in kai mishi nasiha ma zai ƙara yi. Yanzu misali, mutum ya je gidan giya ya ce zai umarni kyakkyawa, zai wa'azi a gidan giya, ai shikenan ma dariya za a yi ta, a ce ku kawo ma ruwa a yi sha kawai, shikenan. Ana kiran giya da ruwa, ana izgili ma da A umarnin Ubangiji na hani da shan giya. So da haka yana da kyau. Wannan na biyu kenan. Na uku, kasancewa wanda kake hanawa din har yanzu yana yi. Idan da ya tuba ya bari, ba ma'ana ka je ka ce mishi daina. Idan yana yi, ba ma'ana ka je ka ce mishi. Misali, mutum yana mutumin kirki, yana kyautata wa mutane, yana kyautata makota, sai ka je ka mishi nasiha kyautata makota, ba ma'ana. Ko yana sabo, misali da yana shan giya, sai daina, ya tuba, ya gaskanta daga Ubangiji, ya kuma zuwa ga ubangijinsa, ka je ka mishi nasiha shan giya, ba ma'ana. A wannan littafin duk da ya kawo abin nan yanayi na uku, akwai kuma wani ƙari na huɗu wanda yake bai kawo a wannan littafi, shine ya zamanto akwai tasiri, ya zamanto akwai gudun cutuwa. Idan akwai cutuwa, ba za ka yi umarni da kyakkyawa ba, za ka yi hani da mummuna ba. Misali, amma akan auna a gani da cutuwar da tasirin wanne ya fi yawa. Misali, idan muka tabbatar da cewa tabbas za a iya cutuwa, ba dama mai umarni da kyakkyawa. Idan muna tsammanin ma akwai cutuwa, ba dama mai umarni da kyakkyawa, sai mu shiru, ba ruwanmu. Za ga ana barna, ka wuce, ba ruwanka. Wancan suna can suna shan giya su, ba ruwanka. Wancan suna can suna lalata su, ba ruwanka. Amma idan ya zamanto akwai tasiri, za ka yi umarni da kyakkyawa da muna. Kamar misali suna lalata su, mai lalata ɗaya daga ciki shine ya zamanto suna zagin wani, ko kuma suna giba, suna cin nama wani, kuma ka san giba ce dan akwai abin da yake ta irin wannan abubuwan. Idan ya zamanto mutum yana tsammanin cewa, amma idan mun san tabbas akwai tasiri amma akwai cutuwa, sai mu auna. Cutuwa in ya fi ƙarfi ba za a yi ba, amma in tasiri ya fi ƙarfi za a yi. Misali, mutum ya san cewa idan ya je nasiha ga mashaya giya, za su daina shan giya, amma ɗaya zai mare shi. Wannan sai je saboda cutuwar mari kaɗan ne game da shiryar su. Amma idan ya san cewa za su daina shan giya amma ɗaya daga cikinsu zai kashe shi, anan ba zai umarni da kyakkyawa ba, saboda kisansa ya fi zunubi akan kuma shan giya. Haka zai ringa aunawa tasirin da cutar wanne ne ya fi. In cutuwa ya fi, kamar misali Imam Hussein ya san za a kashe shi amma zai raya addini, saboda haka tasiri ya fi girma akan kashe shi. Saboda haka dole ya fito ko da za a kashe shi, saboda me zai tasiri. Amma Imam Hussein fa, Imam Hassan fa, ya san cewa za a kashe shi kuma ba zai wani tasiri ba, sai dai a ce an kashe jagoran ɗaya ɓangaren, shi kenan, tarihi ya shafa wannan, ba za a fahimci zaluncin da aka yi masa ba. Saboda haka wajibi ne sulhu, wajibi ne dakatar da amr bil ma'ruf a wannan ɓangaren, ta ɓangaren hukuma, kame hukuma. Saboda haka za mutum zai ringa auna wannan ma'auni ne guda biyu. Shi yasa ma dole marhaloli ne daban-daban. Amr bil ma'ruf mafi ƙarancin sa shine ka ji zafin abu, idan kaga ana barna ka ji haushi. Idan za ka iya da harshe ka yi, in ka san kamar yadda muka kawo ma'aunai, amma hannu ba zai yi ba. Na'am, hannu idan ɗanka ne za ka iya yi, amma shi ma da kiyaye mafi sauƙi sannan fi sauƙi. Idan magana za ta yi, ba dama kasa hannu. Idan kawai hararsa ta isa, ba dama ka yi ma magana. So da haka wani sai an yi mishi wa'azi, an yi shiryar da shi, an yi mishi nasiha, wani sai an ɗaga masa murya, wani sai an daka masa tsawa, wani sai an tsoratar da shi zan yi maka kaza, wani sai an ce ba zan so maka kaza ba. Irin wannan, wani sun ce sai na ɗau mataki kanka sannan zai daina, wani kuma harara kawai ta ishe shi da ido. So da haka ya lallai a kiyaye. Idan ya zamanto sai an yi doki mutum ko sai an ji masa ciwo zai daina barna, wannan yana buƙatar izinin hakimin shar'i, wannan yana buƙatar izinin hakimin shar'i. Idan babu hakimin shar'i, wannan yana hannun hukumar mutane da ake a hannunsa, hukumar mutane. Idan akwai hukumar Allah a koma gare ce, za akwai hukumar mutane ita za a koma domin su ɗau mataki na masu hankula akan al'amarin. So da haka daidai gwargwado ba zai yi ba abin nan. Sannan kuma ba dama mutum ya keta hurumin mutane domin Umar da kyakkyawa. Suna ana kaɗe kaɗe a wani gida, ana raye-raye, ana rawa, ko ana shaye-shayen giya a wani gida, baka da haƙƙi ka shiga gidan da sunan za ka yi amr bin ma'ruf nahy anil munkar. Keta alfarmaka na shiga gidan shi kansa fasadi ne wanda yake bai fi karanci kan fasadin su da suke yi ba na a cikin gidajensu na waƙa da rawa, maza da mata. So da haka wannan a kiyaye shi. Don haka amr bin ma'ruf yana da matakai, yana da marhaloli daban-daban, kamar yadda yana da sharuɗa. Wani lokaci ana iya ma yin umarni kyakkyawa da handa muna Ta hanyar wato ɓata rai. Wani lokaci ma daina yi wa mutum sallama ya isa, ya ga an yi sallama ba amsa, ya ga an daina mishi sallama. Wani lokaci ma ya ga an daina zuwa wajensa ya isa. Saboda haka abubuwan hanyoyin suna da yawa, suna hannun masu hankula, sai za su karanta hanyar da tafi dacewa da sauransu. Wani kai dama ya san cewa idan ya ce ci gaba shine zai daina, to ya ce misali wannan makiyinsa ne, ya ga yana yin haram, aikin haram, sai ya ce ci gaba da yi, ya yi kyau, ci gaba da yi. Kuma ya san cewa idan ya ce ci gaba da yi shine zai daina, to sai ya ce ci gaba da yi don ya daina, sai ya daina. Wato duk abin da yake shine tasiri wajen hana shine zai yi. Don nan zan ce ba zan tsawaita bayani ba kan wanda ke da inda muna abubuwa ne masu faɗi. Sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.